Sallah ba ma bare masbuki. Ya masbuki shi wannan gara ma wancan, kamar yadda na faɗa, hadisin da masu yi suke kafa hujja da shi, hadisin Mu'az bin Jabal, wanda yake na sha gaya mana shi a nan, zai sallar isha tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya tafi can unguwarsu nesa ne sallar isha ce, ya je wa mutanen unguwarsu kuma jam'in wannan sallar, kuma shine liman. Ai wannan ake kafa hujja da shi. Za ga yanzu mutum ya sallah a ce ka bi mai nafila ma, a shi wannan malamai sun faɗa duk da dai kamar yadda na faɗa, ko wanda suke ganin za a yi tunda an yi zamanin manzo Allah, amma maslahar da ta sa aka yi zamanin manzo Allah yanzu babu ita. Suna faɗa cewa wannan lokacin farkon musulunci ne, mutanen da Mu'adh bin Jabal yake zuwa ya musu wannan sallar, ta yiwu ba su iya sallar nan ba, ko ba su da Qur'anin da za su yi sallar, shine ta ayyana akan su zai je ya musu, shi sa ake yi. Duk da dai akwai malaman da suka san cewar ai to, amma cewar mutum masbuki ne, yayo ya bi liman sallah, ya zo ya samu raka'a ɗaya, zai rama raka'a uku, misali sallah azhar ko la'asar ko isha, wani kuma ya zo ya dafe mai bi sallah. Ni ban wani malami da ake itibarin maganarsa ya ce ai wannan ba, sai yanzu dai da wanda suke masu sabo fahimta suke ganin za a iya yin wannan. Wani ka ga ma abin an daɗa yalwata shi, ta ne za ka ga cewar hikiman malamai da wani abin ma za ka ga ya halatta a yi, amma suke ganin cewar a bar shi shi ya fi zama lafiya saboda saddu zari'a. To a nan za ka ga irin wannan hikima, domin yanzu wanda suka buɗe wannan ƙofar abin masbuki sallah, to yanzu ana bin masbukin masbukin masbuki ma. Wani ya zo ya samu raka ɗaya, zai rama raka uku, wani ya zo ya bi shi, shi ma raka ɗaya samu da shi, shi ma wannan a ɗafe mar, shi ma wancan a ɗafe mar. Kaga mai da addinin abun wasa. Kuma sallah ita ce ginshikin addini. Mutum dai ya zama mai tausayin kansa, ko kuma ya san cewar kowa fa kabarinsa daban. Kuma sallar nan, kamar da ake faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshikin addini. Idan ta yi daidai, komai yayi na addini. In bata daidai ba, ba abin da ya daidai na addini. Mutum gara ya san abin da yake yi addini. Allahu akbar. Na'am, alaikum salam. Na'am, afwan, afwan. Wannan ta na'am. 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 Na'am.
Kuma ka iya yin ruku'u ka cika ba bayan ya dago, sannan kuma ka samu.
A ni dai ban ga wannan, sai dai shi malamin a tambaye shi me hujjarsa ta wannan. Amma baka samu ruku'u ba, ba za ka ce ka samu sallah ba. Ba ai ba kowaye ma a tambaye shi hujjarsa kawai. Amma baka samu ruku'u tare da liman ba, baka da wannan raka'a. Na'am, ma Bashir.
Ce kamar maganar jam'i da ake nan, jama'a suna yin jam'i ba cikin masallaci ba.
Na. Na.
Kuma suna tara jama'a da yawa fiye da cikin masallaci.
Na. Na.
Yawan su sun bai kai na wajen ba.
Na.
To falalar waɗanda suke da jama'a da ke kallo waɗanda suke cikin
A to ai ga masallaci ana jam'i, kuma wata jama'a ta zo waje ta jam'i. Kai nan wannan jama'a sunan su ma masu rarraba kai. A ƙwarai kuwa, da za ga a masallaci, ai sallah a masallaci tafi a ko ina. A masallaci ana yin jam'i a masallaci, su ƙi yin bin jam'in masallaci kuma su buɗe wani jam'in su a waje. To wannan kaga sun zama su jama'a fitinannun mutane ma kenan. Ya kamata ƙwarai da gaske, inda ana bin shari'a musulunci ko kuma za a tsawatar da su, ai bai kama, ko kuma suna jin tausayin kansu da kansu, suna rarraba mutane. An ce masallaci ma kar a yi jam'i so biyu a ciki dan kar a rarraba kai, to bare ba ga masallacin ana jam'i, su kuma su buɗe nasu jam'i a waje. Ai yanzu za ga da yawa ana yin haka, kuma gaskiya kuskure ne. Za ga ga masallaci a gaban majalisar mutane suna kallo za a yi sallar ma, ko ma ana cikin yin sallar su ma su tada tasu sallar. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, saboda shi kullun jama'a so ake a haɗa kan al'umma, al'umma kai a haɗe ka. Wannan za a iya ba da wata ƙofa ta gaba da ba da wata ƙofa ta shigo ta wasu abubuwa. Dan me ba za a bi wancan liman ɗin ba? Abubuwan ne da yawa. Na na na
Ya bar unguwarsu misali, sai ga ɗan kasuwa.
Na.
Limamin da zai ja sallar sai ga ya inganta ya ja limanci ba.
Na.
Kuma masallacin limamin ya inganta ga misali, sai kawai ne ga wani yana jam'i.
Na.
Amma sai ga bai
Bai gamsu da shi ba.
Ya koma gefe sallah
A eh, wai ba laifi wannan, saboda abin da ya sa wannan ba laifi, sai ya bari idan da sallar sai ta, saboda duk limamin da ka bi shi sallah kana kokwantan sa, to ai kai kanka baka da sallah. Amma kokwantan fa in na adalci ne, na dalili ne. Misali yanzu muna cikin wannan balwa din, muna cikin wannan musibar, dole a yi magana akan irin wayannan abubuwa. Misali yanzu akwai wata firka da suke ɗaukan wasu kafirai, wani mutum ne ya ɗauke ka, kai ba ma musulmi ba ne, mushriki ne, kai ka san kai ba kafiri ba ne, to in ka bi shi sallah baka da sallah. Saboda me? Ƙwarai kuwa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya ce dan uwansa kafiri, to ɗaya ya koma da kalmar kafirci.
Eh, ƙwarai kuwa, idan dai kai ba kafirin ba ne, to fa shi kafiri ne, in ji annabi, ba in ji wani ba. To idan kai ka san kai ba kafirin ba ne, ka san kalmar ta koma wurin sa, kafiri ko ba shi da sallah. Don an ka bi shi sallah baka da sallah. Kamar kirista ne zai sallah, ka bi shi sallah bai ka bi kenan. Yawa. Wanda duk ya ɗauke musulmi kafiri. Na. Na. A wajen sallar gawa? A gaskiya ba inda aka samu an yi sallah kuma a zauna ai ita sallah addu'a ce. Ita kanta sallah addu'a ce. Kaga gaban misali Imam Musa bai Imam Malik, ai kaga ba Imam Malik ba ma zancen karanta Fatiha a sallar janaza ko Alqur'ani, babu ba a karanta. Mu a mazhabin Imam Malik kabara farko addu'a za a yi, ta biyu addu'a za a yi, ta uku addu'a, ta addu'a ce. Duk da wasu mazhabobin za a karanta Fatiha a raka'a farko, za a karanta salati ga annabi a raka'a ta biyu, za a yi addu'a a raka'a ta uku, raka'a ta huɗu a yi sallama. Wannan saɓani ne na mazhaba. Amma kaga mun ga cewa mazhabin Imam Malik dama ba zancen ma karanta komai, kawai addu'a ce. To wace addu'a? An yi addu'a a sallah, to wace addu'a kuma za a tsuguna yi? Gaskiya malamai da yawa suna ganin wannan addu'a ba ta da asali. Eh, duk da magana ce doguwa, an sha saɓani da rigingimu an sha yi akan irin wayannan abubuwan, an faɗi ma manshe in ma yadda ma aka samu wannan abun ya faru. Dudu yan shekaru ne ba su fi 60, 70, 80 ba, ba wani abu ne dogo can ba. Shi ma kuma rashin fahimta ne kawo. Bar ma dai a yi magana gaba ɗaya ka ji wato yadda abin yake, yadda aka samu asalin abin dan a ji doron awaraka. A da can an faɗa cewar saboda da shi ita sallah har gobe ma sallar janaza ana so a samu salihin mutum ne yawa jana'izar na sallah, saboda ƙaunar shi idan salihi ne to zai ceci wannan wanda ake sallah. Haka yake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi ke duk wanda ya sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko musulunci yana duk wanda ya sallah, manzo Allah ya tsaya akan gawa kada an karɓe shi in ba wani dalili ya rato da shi ba kuma ya taba annabi. Yau dan akwai wannan, shi wannan wani abu ne daban. To manzo Allah daga baya sai zama in ya zo yana ya tsaya akan gawa zai tambaya ana binta bashi, idan ana binta manzo Allah ya ce ku yi dan uwan ku sallah. Abin da yasa manzo Allah in yawa mutum sallah kada an karɓe shi, to ya zai wa mutumin da yayi zalunci sallah an cuci shi kuma wancan da yake zalunce shi saboda an ina bin bashi, saboda haka annabi ba zai shiga cikin wannan ba, tunda ya shiga ya taba haƙƙin wani sai ya biya shi. To daga baya da buɗe ya zo annabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai sallah shi ana bin dan uwan bashi, ana bin zai ce yana kaina. Idan kuma duk abin da ya bari yana kan kuma magadansa, to annabi sai ya sallar a nan. To ana duba kamar yadda na faɗa maka wanda ya sallar ne, sai da gano wannan da shaida da sallah, wanda ya sallah shi ake ƙaunar wato falalarsa. Kan ja abin da nisa, abin da ya kawo tambaye ka zamanin baya can shekaru baya da suka gabata da yawa, kamar da na gaya ma 80 ko 70, ya zama na daman duk inda unguwa aka yi rasuwa to limami salihin liman malami shi ake kawowa ya gawa sallah. Duk inda za a jira sai ya zo ya wannan sallah, ba kowa ne zai shi sallah ba, saboda ana ƙaunar ya ce wannan wanda ya rasu. To akwai lokacin da sai aka yi annoba a nan Kano, wannan a nan Kano abin ya faru, aka yi annoba sai ka ga gida ɗaya mutum biyar sun mutu, gida ɗaya mutum 10 sun mutu, gida wani gidan ma rufe ƙofa ake, duk gidan sun rasu. To limami kuma a unguwa guda ɗaya ne da ke wannan sallar gaba ɗaya, ya zo yana yi wannan sallah, can ana jiransa, can ana jiransa, duk ana jiransa da yawa. To sai ya zamana idan yi sallar ba zai samu damar a tafi da shi a raka har a je a binne ba, domin shi ma raka wani abu ne. To da yayi sallar sai ya ɗaga hannu ya addu'a, wai ai albarkarsa da ake nema yawan mutum addu'a ba zai tafi wancan gawa. Nan aka samu wannan kawai ba addini ba ne ba. Ba shi rubuta. Na'am alaihi. Na'am. Wahdahu qama maqamal jama'ati. Na'am.
Wannan ya samu wannan martaban ne saboda yana yin sallah akan jam'i koyaushe tare da jama'a. To idan har yana da wannan muƙamin ne, to ya mamu kuma da yake sallah koyaushe cikin jam'i? To kuma sai ya zo shi ma ya samu kansa a cikin irin wannan yanayi kamar na annoba, ba wanda za su yi jam'i To idan ya yi shi ma ya yi irin fitowa ta al'adar, duk da dai ba zai kiran sallah ba, ba zai Ya fito ya zauna ya abu ne ya samu wannan darajar.
tare da shi. wazana ba. Na'am.
Sannan na biyu, sallar da ake magana wajen samun raka'a.
Na'am. Na'am.
Akwai sanda za ka zo ka samu raka'a ƙarshe, limami na ruku'u, kana ruku'antawa.
Na'am.
Maybe kai kana yin dogon tasbihi.
Na'am.
Shi kuma kaɗan yake.
Na'am.
Kafin ka kai ko rabin tasbihin da kake ya ɗago.
Na'am.
To kai za ka iya jinkirta ka ƙarasa ko kuma ɗan kaɗan haka ka biyo shi, ko za ka ɗaga kuma in ka ɗago ka samu sallar.
Na'am.
Tunda baka samu timamin ainihin cikakken tasbihin da kake ba.
Na'am.
To sannan na ƙarshe ana magana cewa Falalar sallah cewa jama'a da yawa da yawa haka.
Na.
Kuma muka mu da muke wasu garuruwa muna samun kanmu a kan kamar a wani yanayi.
Na.
Cewa duba da mun ji cewa Allah na cewa wa mar a hankali salatu wa sabrana. To ba kasafai mukan so mu ciki masallacin mu bar iyali.
Na.
Da yawa mutane na tafiya masallaci ka ga yaran ma ba su yi sallah ba.
Na.
Sai muke hakura mu bar zuwa masallacin wasu sallolin.
Ku yi da iyali.
Shiga gaba a gaba mu musu sallah.
Na.
Wannan ma muna yin kan kuskure ko kuwa?
A tambaya ta farko, zan maimaita tambayar saboda masu ji ko. Tambaya ta farko game da Alhaji nake tambaya cewar al-Imam Ratib in sallahu da qama maqamal jama'ati. Ya faɗa cewar liman ya salla, a tambayar ta salli liman, shi liman ne ya salla shi kada ya tsaya matsayin jama'a, to ma mu ma da kullum da shi ake yin sallah da liman, shi ma sai ya samu kansa larura ta sa ba za yiwu a haɗu ba, ya zo shi kaɗai ya hasalar da jam'in wannan ladan jam'in gaba da a'a bai hasalar ba. Wancan kawai liman Allah ya ba wannan, saboda shi ne liman. Eh, shi sa Allah ya bashi wannan, shi sa aka ce yayi shiga ta al'ada, yayi sauraro ya fitowa ta al'ada, yayi sauraro na al'ada, yayi wazana, yayi iqama. Kaga ko mamu ba zai zo yayi wazana da iqama ba, saboda haka wannan falala ta liman ce kawai, mamu bai samu wannan ba. Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, kamar yadda ka faɗa, mutum ne ya zo zai bi liman sallah, ya kabbara, ya tafi ruku'u, ya kai ya makanar da hannunsa a ruku'u har ya fara tasbihi, ta yi bai kai wannan tasbihin ba, liman ya dago, to zai tsaya ya ƙara tasbihin ne ya dago, ko zai kawai dago ne tare da liman? In dai ya makana hannunsa ya kama guyarsa ya tafi ruku'un, yana fara tasbihi liman ya dago, kawai zai dago ya bi liman ne, wannan tasbihin ba sai ya bi liman, tasbihinsa tasbihinsa ne, ya samu kuma wannan sallah. Yawa, na wajen ya samu wannan sallar, kai ya damu wannan tasbihin bai ba, domin ya samu wannan ya zo mutukar ya makana hannunsa a ruku'un kafin liman ya dago, ba inda suka haɗu da liman a hanya ba, domin suka haɗu da liman a hanya wani abu ne daban, ya tafi kenan liman ya dago, wannan bai samu wannan ruku'un ba. Eh, bai samu wannan ruku'un ba. Akwai kauli da cewa ma wata mas'ala ce wannan dogo a fiqh, cewar akwai inda ma suke wannan haɗuwar, to in ya tsaya, in ya tafi wannan ruku'un, tsayawa ma zai a cikin ruku'un, ba zai dago ba sai liman ya tsaya ya tafi sujada, ya silme ya bi shi sujada, kuma ba shi da wannan raka. Yawa, wannan wata matsala ce doguwa, amma dai waccan ya samu wannan ruku'un, tasbihin liman tasbihin sa ne. Tambaya ta uku, cewar ana da lalurar cewar mutum ana wani gari na bakunta, in aka bar iyali ta yiwu ma ba za su samu su yi sallar ba, sai mutum shine sallar iyalinsa kuma tara ta a kansa, to ya sallar tare da su ko ya tafi masallacin shi ya fi, ko kuma a ana sallar ma tare da su, wannan daidai ne? Wannan shi ya fi daidai ma addini. Bari ma malamai sun ce sallar mutum da iyalinsa, mutukar ya san sallar iyalin nan tara ta a kansa, ta fi ya je masallacin Ka'aba ya wannan sallar, ba ma wani masallaci ba. Wallahu a'lam. Wa na'am, to na'am, bismillah, bismillah, bismillah.
Zancen cewa wato mamu yana koyi ne da liman.
Na'am.
Wanda hadisi ne a
Na'am. Li yutamma bihi.
To Allah, shin a wajen sallah shin liman, mamu yana da wata niyya ne da yake wadda ta saba da ta liman da ta ai liman yana da wata niyya ne da yake wadda ta saba da ta liman? Amma alal misali in zai zama da ta mamu, alal misali liman in zai yi niyya irin ta mamu yake yi, na yi niyyar sallah na ta salati farko kawai, ko a shi liman yana da wata niyya ta shi zai nuna shi liman.
kaza Ha. Shi liman ne. A shi kawai zai yi niyyar salli, ba wata niyyar ta bambanta, illa iyaka shi niyyar sallah zai yi niyyar limanci. Inda liman ne ratibi dama zai yi niyyar limanci, shi kuma mu zai yi niyyar koyi da liman, iqtida'an bil imani. Eh, ba akwai bambanci. Shi wannan yayi niyyar liman ne, shi kuma wannan yayi niyyar koyi da liman. Shi sa niyyar mamu wannan kaga yayi niyyar koyi da liman, yi kuma liman yayi niyyar limanci. Eh, ya niyyar koyi da liman, shi kuma yayi niyyar limanci.
Wajibi a ce
Iktida ba wai wajibi ba ne, ita kanta niyya kamar da suke faɗa mahallaha alqalb, mun yi wannan magana, mahallin niyya zuciya, firci da wannan mustahabbi ne. Yawa, an so ne, ba wai mutum yana ganin kamar sai ya zo wai duk in bai furci da wannan niyya ba kamar aikin ma bai yi ba. Ma wannan furtawa a baki wannan an so ne, amma yayi niyya a zuciyarsa, ai niyya shikenan ta riga ta yi. Kamar mutum yayi niyyar misali zai je ya alura ya sallah azhar, ai daman tun daga nan ya niyya yayi alura zai je ya sallah azhar, to ba ya zo kuma ya ɗauki ruwan ce na niyyar alula zan yi kuma, a'a, in ya furci da wannan yayi kyau, amma in bai ba dama yayi niyyar sa.
Yawa, domin aiki yana kulluwa ne tare da niyya. Wannan tabbai tana da muhimmanci saboda a dinga tantancewa sosai insha Allah. Na'am. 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 Ta wadatar sosai kuwa. Kayi niyyar gobe Litinin da Allah ya kai mu zan tashi zan yi niyyar ta ɗauri. To ba wani da daddare kuma sai kayi wata niyya, na yi niyyar azumin. A wannan niyyar ta wadatar maka. Ta wadatar maka wannan niyyar kawai ta isa ƙwarai da gaske.
Malam Tijjani ya ce, wai shi niyyar liman ɗin wacce ce niyyar
Na. Na yi niyyar limanci kawai. Shine niyyar liman ɗin. Na'am?
Sai an sa limanci.
Eh, na yi niyyar yin limanci. Ba kuma wai dole ba ne sai yayi furci. A zuciyarka kawai ka san zaka ja mutane sallah, niyya ce. Yawwa, ai a zuciyarka kawai ka san zaka ja sallah, niyya ce. Na'am. Na'am, alaikum salam. Ko da larabci kake so a faɗa?
Yawa da larabci ne
Na'am.
Yi sallah sai a ce ai ka san cewa wani ya fi ka fito da Qur'ani, amma sai a ce saboda ba shi da aure, kai kana da aure, sai a ce kai za ka yi sallah.
Na'am. Na'am.
Sai a ce wai ai sallah mai aure ta fi karɓuwa.
To, akan mara aure, ni ma yau na fara jin wannan karatun. Ina da malamai da yawa zan tambaye su in ji, amma ni ban jin da kace sallar mai aure. Ana so dai in abin da ake so a kawo ne karatun yadda yake, ana so liman ya zama ya fi kamala akan mamu. Idan duk kun haɗu malamai ne, duk malamai ne, fiqhun ku ɗaya, Qur'anin ku ɗaya, ga mai aure kai ana ran baka da aure, aka ba mai auren ya shige, yau ya fi kamala. Shine abin da ake nufi kawai, liman ya zama yana kamala, ta irin nan ne za ga ana haifar da abu. Ya kamata duk a san irin wayannan abubuwa, saboda akwai abubuwan da za ga ana rigima akan su ba su kai sun kawo ba, ba wani abin rigima ba ne kawai. Kamar yanzu misali za a yi sallah, an fi so halin liman ya zama ya fi halin mamu. Kaga za a yi sallah dan wani, ba zan ce profesa ba ko dan wani Alaji ne, sai a sa mara shimfiɗa, liman kuma yana kan tabarma. Wannan kuskure. Halin liman ya zama shine akmal kan halin mamu. Shine dai ana ake. Na
Sai a kasuwa ana wani abu.
na ina ganin fikihu za mu dinga ware man minti 5 kawai karatun ai tambayoyi. Na a kasuwa.
Nan jama'a, nan ana sallah a masallaci.
Na.
Nan kuma wasu za ku ga jama'a sun yi shimfiɗa.
Suna sallar su daban.
Wannan shago da suke kamar guda shaguna guda biyar haka sun yi sahu a nan.
Na.
Sun yi sahu ma kuma ga masallaci ga ƴaƴa.
Ga masallaci can. A ba kuskure ne. Ai yanzu na amsa wannan tambayar, kuskure ne. Ai ya fi kyau a je masallaci. A wajen wasu ba mushahidan wanda duk bai je masallaci ba, ga masallacin ana sallah, a wajen wasu ban ce gaba ɗaya kuma gaskiya su ne tsirari, ba shi ma da sallah. Tunda ƙwarai kuwa, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun yi wannan karatun, manzo Allah ya ce na yi niyyar in umarci wani ya tsaye da sallah da mutane, in zama ba ni ne limamin ba, saboda an san shi ne liman, in fito ni kuma in je in samu wanda suke sallah suka ɗaya in kunna gidansu wuta. Sai da gidansu da kan shago duk ɗaya ne. Kuma kamar wannan ma ya fi hatsari, saboda me? Akwai kawo rarrabuwar kan jama'a. Ga liman ana sallah a masallaci, ko kuma wata majalisa ce ku ware wata sallah ku, gaskiya kuskure ne, ba a so. Shi kansa a cikin masallaci ba an fi so in ka shigo, in sahu bai gama cika ba, ka je ka cika sallah, duk da dai ba ci aka in kai kai kadai baka da sallah ba, saboda akwai la salatu li safil munfarid, babu sallah ga wanda ya zo ya sahu su kadai suka sallah bayan sahu gaba bai cika ba. Malamai sun magana kan cewa la salatu in ai la salata kamila ne, ba wai ba sallah ne gaba ɗaya ba. Duk mun yi wannan Bulugul Maram a baya. Saboda haka gaskiya abubuwa ne da ya kamata a dinga kulawa, kuma yanzu a gyara wayannan abubuwa su suke kawo su rigingimun da yawa. Domin kamar da malamai suke faɗa, in aka samu ikhtilafi a sallah to komai ma sai an samu saɓani a sallah. Shi sa zamanin sai na ƙwarai kwa sallah ita ce imaduddin, ko ka samu ikhtilafi a sallah, shi sa ba a so ka bar kafa tsakaninka da ɗan uwanka za ku yi sallah, za ku yi ku lallai kafaɗarsa ta zo dab da kafaɗarka, a zo a matsayi sosai, saboda da kun samu wannan kafar shaidan a nan yake shiga ya sa muku gaba ma a zuciyarku. To bare an bar sau an dawo baya an yi waye, to zai ga kawunan ko yanzu ka duba duk kawunan musulmai a rabe ki, duk kawunan a rarrabe ki. Shi sa ake samun matsaloli saboda rashin haɗin kan shi ko ba yadda za a samu nasarar abu ba ta kai a rabe ki. Allah ya kiyaye. Na'am shoji ne.
Kafaɗa ake so.
Ta haɗu ko kafa? Mun yi wannan magana ka faɗa ce ba wai kafa ba, yanzu da ake wanda ya ce haka. In aka haɗa ya kyau dan haɗa, amma ba wanda ya ce wai bare ma har sai ana taka mutane ko a ce ma muka haɗa, a ba ce haka ba. An ruwaito ne a cikin Zadul Ma'ad ne ko abin nan ba, ana cewa sahabbai suna haɗa, amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yake hazu bainal manakib, ko dauranci ka faɗa da ka faɗa ce daura in ta haɗu ba. Bar ma ana faɗan cewa duk da dai ban san ingancin magana ba, cewa sahabban manzo Allah kusan rigar su ma tana ɗauko mutuwa ne da ka faɗa saboda haɗa sahu. Kaga ba ce haɗa kafa ba, duk da wannan ban san ingancin wannan magana.